Ku zo mu ga manyan labarai da wannan makon mai karewa ya gani. Wannan makon mai karewa dai bai zo wa Najeriya da daɗi ba, saboda a farko da ƙarshensa duk sace ɗalibai ne babban labari a ƙasar. Da subahin Juma'a ne wasu 'yan bindiga suka kutsa wata makarantar kwana ta cocin St. Mary da ke garin Papiri na jihar Neja, inda suka yi awon gaba da 'yan makaranta da kawo yanzu ba a san adadinsu ba.
Yara ne, ƙananan yara ne, kuma dada ke gare su.
A jihar Kebbi ma abin da ya faru kenan a ranar Litinin, don ko wasu 'yan bindiga sun sace ɗalibai mata 25 a makarantar sakandare ta mata a garin Danko Wasagu a jihar Kebbi, tare da kashe malamin makarantar. Har yanzu ana can ana neman ɗaliban na Kebbi da kuma Neja. Ita kuwa babbar kotun tarayyar Najeriya ta yanke wa jagoran 'yan awarin Biafra Nnamdi Kanu ne hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samun shi da laifi kan tuhume-tuhume bakwai, ciki har da ta'addanci. A ɓangaren siyasa kuwa, jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta tsunduma ruɗanin cikin gida, inda ɓangaren ministan Abuja Nyesom Wike da kuma na sabon shugabanta Saminu Turaki suka tayar da hatsaniya a ofishinta na Abuja, har ma abin ya kai ga 'yan sanda suka baɗe wa Data Plaza da hayaƙi mai sa hawaye. Shugaban Amurka Donald Trump ya karɓi bakuncin yariman Saudiya Muhammad bin Salman a fadar White House, inda suka tattauna batutuwan kasuwanci da tsaro da dai sauransu. Har ma Saudiyar ta sayi jiragen yaƙi na zamani da kuma zuba jarin da a yanzu ya kai dala tiriliyan 1 a Amurka. Kotu a Bangladesh ta yanke wa tsohuwar firaministan ƙasar Sheikh Hasina hukuncin kisa, saboda masu shari'ar sun ce sun same ta da laifin halaka masu zanga-zanga kai tsaye da kuma take hakkin bil'adama. A ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasan Paris Saint-Germain Achraf Hakimi ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na Afirka na 2025. To mu kasance tare a wani mako mai zuwa.